Same ni a gurin da nake aiki da mata biyu wanda nake ba su wajen kwanciya suna kwana a wajen.
An yi nasarar kama matashi security wanda yake ba mata wuri inda suke yin lalata. Shi dai wannan ya bayyana irin yadda yake ba mata wurin da suke lalata, inda ya shaida cewa yana ba su ɗaki ne. Ku saurari zantawar da aka yi da wannan matashin domin jin kujin abin da ya faru daga bakin shi.
An same ni a gurin da nake aiki da mata biyu wanda nake ba su wajen kwanciya suna kwana a wajen.
A ina ne kake aiki?
A Zoo Road ne nake aiki.
Zoo Road ina?
Zoo Road, Sabuwar Plaza.
Aikin me kake a nan?
Tasha, ni security ne a wajen.
To su matan me ya haɗa ka da su?
Su matan dama ƙawaye na ne yawancinsu. Sukan siyar da abinci da a wannan gurin, to sai ta kasance ma sun daina siyar da abincin, sun koma siyar da kansu da kansu. Ka fahimta ne?
A ban gane ba.
Ai ba sai na buɗe ma batun da na fahimtar da kai a haka.
Ai yaran naka ne ya yi mun ƙarfi.
Duk wanda ya je zai gane gana. Ko da masu sauraron za su fahimta.
A gaskiya ni ban fahimta me kake nufi sun koma sayar da kansu.
Idan majority sun fahimta fa.
Ai ba a fahimta ba gwari gwari.
An ma fahimta da izinin Allah.
Abin nufi su da an kama shi da 'yan mata biyu da ya ce yana ba su masaukai.
Tabbas.
A matsayin ka ne me kake ba su masauki?
Faɗa maka.
Eh.
Shi yasa na faɗa ma haka. Ba rabawa nake yi ba. Ba ma su ne dai hakan ta faru a gare su har na ba su masauki.
To biyan ka suke yi koya?
Ba na buƙatar wani abu daga gare su.
Kai to me ribar ka?
Allah nake so ya karɓa, ya duba zuciyar tawa. Idan dan shi ne, shi ya fi kowa sanin zuciyata.
To yanzu misali kai aikin alheri kai kenan.
Ai babu bincike akan haka.
To yanzu kai ka yarda nadama ko yanzu kana kan
Na yarda da nadama, ai musulmi ne ni. Hakan kuma ba zan kuma yin abin da ya saba da shari'a ba insha Allah.